الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a cikin tsarin littafai irinsa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ya ji kan malam, Allah ya kai rahama kabarinsa, sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki duk inda suke a duniya, Allah ya gafarta musu, ya kai rahama kaburburansu. Kuma muna ƙara addu'a ga jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da dukkan mataimakansa, malamai masu wa'azi, masu limanci, masu koyarwa, alaramomi da sauran dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa don wannan tafiya ta rayu ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Allah ya fi mana kurakuranmu, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To yau muna 15 ga watan Rabi'ul Akhir 1444 bayan hijira, daidai da 9 ga watan 11 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alayhi salatu wassalam. Muna cikin wannan harka ta mu'amala da ta wajaba akan kowa. In baka sayarwa kana saya, ko kuma kana yi duka. Saboda haka akwai wajibcin mu san abin da muke yi yau da kullum don kar mu yi kurakurai. Saboda magabata in sun shiga kasuwa suna wa'azi suna cewa la yabi' fi suquna hadha illa man tafaqqaha fi ad-din wa illa akala riba sha'a am aba. Kar wani mu'amalar saya da sayarwa a wannan kasuwa ta mu ta Madina. Shin ta Madina ce kawai ko har da ta Gombe? Don a wurin yake shi yasa ya ambaci kasuwar garin. Duk inda yake kasuwar garin zai ambata. Saboda haka mu yi ƙoƙari aƙalla dai mu san manya-manyan abubuwa da aka haramta don mu nisanta, musamman manya-manyan abubuwa da aka yi umarni don mu yi su daidai. Saboda haka muna addu'a wanda duk yake harka ta mu'amala ta neman halaliya da kasuwanci da sana'ar hannu da noma da sauran dukkan mu'amala ta yau da kullum, Allah ya baiwa kowa halaliya, wanda yake da matsala Allah ya warware masa. To wannan babi na ashirka wa tauliya wal iqala, mun ce babi ne na taimakon juna, wanda ya ce maka sani a cikin wannan kaya da ka saya, bayan kai ka sayo ka biya kuɗi, ka sa wani ya baka 1 bisa 10 ko 1 bisa 100 ma, ya amfana da abin da ka sayo. Wataƙila in kai za ka je ka sayo da kanka za ka samu matsala, wataƙila baka iya sayan wannan abin ba. To idan kai masa wannan alfarma, ai ka taimake shi. To tauliya kenan. Sannan shirka kuma mun san wannan al-ishrak shine ka taimaki mutum ku yi harka, kamar yadda muka faɗa, wannan taimako shi ma lada ake samu. Iƙala ma mutum ya sayi abu ya ga baya son sa yanzu, ya dawo maka da shi ka bashi kuɗinsa, ko kuma shi mai sayarwan ne ya ga yana son abin bayan ya riga ya sayar, ka taimake shi ka dawo da abin ya baka kuɗinka, shi ma taimako ne. Waɗannan abubuwa guda uku dukansu taimako ne. Allah sa mun gane. Qala malikun fi rajuli yaqulu lirrajuli. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce mutumin da ya ce wa wani mutum, ishtari hadhihi sil'ata baini wa bainak, ka sayi wannan kayan sayarwa amma tsakanin ni da kai, wanqud anni wa ana abi'uha laka, kuma ka biya a madadina, ka biya rabona a madadina, da ni da kai za ka sayawa kuma ka biya da kuɗinka, ina da rabo a ciki. Inna zalika la yasluhu, wannan bai inganta, domin ya ce masa abi'uha laka, zan sayar maka. Kai ka ce wannan mutum da ya ce sayi ka biya da kuɗinka, ba yana bin ka bashi ba kenan? Ko ba ka kai da baka bayar da kuɗi ba, ba yana bin ka bashi ba? To wai cewa zai sayar ɗin nan, idan ya sayar masa kan asalin mai abin ya amfana ko bai amfana ba? To ya ci riba ko? To shi kuma wannan bashi aka bashi, ashe bashin da aka bashi ya jawo wa mai sayar masa amfani, dan yanzu kenan ya sayar masa kyauta. Kuna ji jama'a? Idan ya ce wannan abu ₦1000 ne, ka saya mana shi da ni da kai, in ka sayar ka kawo ne, in ka kawo sai in sayar duka. Shi wannan ba zai biya kuɗin ba tunda bashi aka bashi, shi kuma wancan ba ya amfana ba, an sayar masa kayansa, ya ci riba. To wai don me ya ci riba ta aikin da wancan ya yi na cewa ya ba da bashi, bashi ya jawo masa amfani? Da ba zai haɗa shi cikin sayan ba, da zai masa talle ya sayar masa kayansa? Karatun da ba gane shi ba. Misali, sannunku Malam Muhammad Idris da Alarama Malam Yakubu. Alarama Malam Yakubu ɗan kasuwa ne, ya je ya sayo kayansa Ko kuma Malam Idris ya ce, Malam Yakubu, ka sai wannan kaya ₦1000, amma ka sa ni a cikin kayan, ni ma ina so in sayar da wani abu a ciki in sayi riba. Ma'ana idan ₦1000 ne, ka sa min percentage na kaza, ni ma in na sayar riba tawa ce. Ko ba ji? In na sayar riba tawa ce, shikenan. Kuma ka biya, ka biya mana kenan, hadda ni a ciki, ka biya mana, shikenan. Malam Yakubu ya sai kaya ya biya. Malam Idris ya kama tallan kaya na mai gidansa da nasa a ciki, percentage miƙidari kaza, ko 10% ko kaza percent. To a lokacin da Malam Idris yake talle har ya sai da kaya nasa da na mai gidansa, me amfanin da me wahalar da mai gidansa ya yi ta sayar da kaya? Babu, babu. To shi mai gidan nan ya amfana da bashin da ya baiwa Malam Idris ko bai amfana ba? To ya ci haram. Bashi ya jawo masa amfani. Bai halatta bashi ya jawo maka amfani. Ana ba da bashi ne don Allah, ana ba da bashi ne don tausayi. Ya fito? Ya zauna kuma. Allah ya sa. Kaga la yasluhu hina qala anqud anni wa ana abi'uha laka. Idan ya ce ka biya min rabon naka biya, kuma zan sayar maka nakan, kenan da nawa da naka zan sayar. Shine dalilin haramci. Wa inna ma zalika salafun yuslifuhu iyahu ala an yabi'aha lahu. Wannan ya zama bashi, salaf bashi. Kun san mun ce muce salami da salaf duk abu ɗaya ko? To salaf ma bashi, dainu, qardu. Salafun, dainun, qardun, duk ma'anan sayan abu ba kuɗi. Duk da wasu na cewa akwai bambanci tsakanin wanda aka ambaci ranan biya da wanda ba a ambaci ranan biya ba. Malamai wasu na cewa qardu shine ba a ambaci ranan biya ba. Qardu. Zaka ce to ai Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ai Allah zai baka, ka san ranar da Allah zai biya ka? Ka san dai kiyama ce, amma ran nawa ga watan nawa? Yawa wasu na cewa qardu shine ba a san ranar da za a biya ba, amma da yake mutane muminai suna da adalci ba sa kin biya. Amma yau ka ba da bashi ba ranar biya ga wanda bai san addini ba, ai kai ma ka shiga damuwa. Sai a ce ran yaushe kuka yi zai biya ka? Ka ce ba mu yi rana ba. A ce a kai ka so. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka ya amfana da bashin da ya bayar. Walau anna tilka sil'ata halakat, da kayan nan zai halaka, aw fatat, ko kuma kayan ya kubce ta kowace irin hanya ya kubce, akhadha zalika ar-rajulu alladhi naqada thamana min sharikihi, zai karɓi kuɗin sa daga gun wanda ya sa shi a ciki. Ko ba haka ba ne? Zai karɓi kuɗin sa ya ce nemo mun kuɗi na, ma naqada anhu, abin da ya bashi. Fa hadha min as-salaf alladhi yajru manfa'atan, to wannan yana cikin bashin da yake jawo amfani. Yayi. Qala malikun walau anna rajulan ibta'a sil'atan fawajadat ko wajabat lahu, da wani mutum zai sai kaya, kayan wato wajabat lahu, cinikin ba khiyarul majlisi, ba khiyarul sharti, babu zan je in gwada kayan ko yayi ko bai yi ba, babu khiyari na majalisi da wasu malamai suke amfani da cewa magana, musamman malikiya, magana ma khiyaru ce, wato battu ne. In dai an ce na saya an sai, to kun rabu kenan, mufaraka ta faru da magana, ba sai an rabu da jiki ba.
Shine fa wajabat lahu, ka saya, an sayar maka, abu ya tabbata, komai ya zama daidai. To thumma qala lahu rajulun, can wani mutum sai ya ce masa, ashrikni bi nisfi hadhihi sil'a, ka sanya ni in yi tarayya da kai a wannan abin sayarwa. Eh, a rabi, zan sayi rabi a ciki, ka sa ni a ciki a rabi. Wa ana abi'uha laka jami'a, ni kuma zan sayar maka da kayan gaba ɗaya. Kana zalika halalan la ba'asa bihi, amma wannan halal ne, babu laifi. Wataƙila ka ruɗe, ka ce me ya raba wannan da wancan? Sai ya yi maka bayani, ya fahimci cewa za ka iya yin wannan tambayar. Wa tafsiru zalika anna hadha bai'un jadidun. Wannan da ya ce ashrikni bi nisfi hadhihi sil'a, ka sanya ni a cikin wanda yake rabi, wannan ya gama saya, ya biya, wajabat. Akwai bambanci da wancan. Ku gane ko ku gane ba? Sai ya ce akan rabi, ala an abi alaha lahu an-nisfa al-akhar, in sayar masa da rabin nasa. Sai ya ce me? Sai ya ce shine dalilin, wato shine dalilin cewa wannan tsari halal ne, la ba'sa bihi. Bambancin sa, ya saya wancan kenan, kuma wajabat lahu. Ma jaa fi iflasil gharim. To, a wani babi muhimmi kamar ‘yan uwansa. Babu shakka wannan babi yana da gayar muhimmanci, domin ba wanda zai iya rayuwa shi kaɗai ba bashi. Shi yasa Allah ya halatta bashi, ya saukar masa da aya sukutum tafi kowace aya tsawo a ƙur'ani, saboda tsakanin ɗan adam da kuɗi. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu. Idan za ku yi mu'amala, tadayantum bidainin, za ku yi mu'amala ta bashi, faktubuhu, ku rubuta shi har zuwa ƙarshe. Saboda haka wanda yake da buƙatar kaya kaza amma ba shi da kuɗin saya, kuma abin ya kama shi, to dole ne ya zo ya nemi bashi, ko bashin kuɗin ya je ya saya, ko kuma ya je ya karɓi bashin kayan. Haka ne, in kaga ana cewa ni ba zan yi bashi ba, to bai kama ka ba ne. Ka rasa kuɗin cefane ne ka ce kai ba za ka yi bashi ba? Ka rasa kuɗin makarantar 'ya'yanka za a koro su, ka ce ba za ka yi bashi ba? Ka rasa kuɗin da za ka yi tufafi ma 'ya'yanka ko asibiti magani, ka ce ba za ka yi bashi ba? Dole ne a yi. Allah ya halatta bashi, amma kuma damuwa ce, baƙin ciki ne cikin dare, ƙasƙanci ne da rana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bashi cikin dare baƙin ciki, in ka farka sai ka tuna, ka sake komawa barci da baƙin ciki, can ka sake farkawa, ko ba haka ba? Gari ya waye kana cikin ƙasƙanci, don akwai layin da ba za ka bi ba, sai ka fara bi ce ab, a sai akwai mai bashi ta nan, ya koma baya ka ɗauko wani layin. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To amma duk da haka idan ta kama fa halal ne. Idan mutum Ya ɗau bashi bai biya ba, aka samu mutane da yawa suna bin sa bashi, ya karɓi kaza a gun wane, ya karɓi abu kaza a gun wane, ya karɓi kuɗi a gun wane kaza, ya karɓi kaza a gun wane. To idan duk lokacin biya yayi kuma ya kasa biya, kaga in aka yi sa'a yadda shari'a ta ce, fa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Idan ya kasance ma'abucin tsanani ne, wato talauci, to abin da za a yi masa shine jinkiri har ya samu wadata ya biya, jinkirta masa. To an jinkirta, an jinkirta bai yi ba, sai Allah ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Da za ku masa sadaka ku yafe masa da yafi, in kun kasance kuna sani. Amma yafiyar dole ce? Ba dole ba. Saboda haka wani zai iya yafewa, wani kuma shi ma ana bin sa bashi, zai yi ƙoƙari ya ɗauka ya biya su, misali, ko ba haka ba? To idan abu ya kai ga haka ya jama'a, to za a kai hukunci gun mai hukunci. Idan aka kai hukunci gun mai hukunci, to za a yi fallasa, shine iflas. Hausa ya ce fallasa ko? Iflas, fallasa. Sai a ce kayan da yake da su duk a kwakwace, a bar masa ɗaiɗai, a bar masa abincin da zai ci. A cikin littafin Alwadiha ta Malikiya, tana cikin usulul kutubil Malikiya, manya-manyan littafan Malikiya, Wadiha, ya ce a bar masa abincin wata guda, wata guda, wata guda. Gidajensa a sayar a bar ɗaya, motoci a sayar a bar ɗaya. Ana ji jama'a? Duk abin da yake da su da yawa ana buƙatar guda, in dai yana amfani da gudan a bar masa, a sayar, a zo a rabawa masu bin bashi. Kuna ji jama'a? Shine babin da za mu yi. Al-iflas, sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tambaye su da hadisin Abi Huraira, atadruna manil muflisu? Kun san waye fallashashe ko kaman wanda aka wawashe kayansa? Qalu al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'. Suka ce muflis a cikin mu wanda ba shi da dinari, ba shi da kaya na kawa. Faqala al-muflisu min ummati, muflis na al'ummata, man yati yawmal qiyama bi salatin wa siyamin, wanda zai zo ranar kiyama da sallah da zakka da azumi wa zakatin, wa yati qadasha ta hadha, amma ya zagi wani, wa qazafa hadha, ya yi wa na qazafi, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wani, wa safaka dama hadha, ya zubda jinin wani, wa daraba hadha, ya bugi wani. Fa yu'ta min hasanatihi, sai a ɗauki ko wa yuɗa haza min hasanatihi, wani a bashi daga kyawawan ayyuka, ba zai da sallah da azumi da zakka ba, sai a ɗauka sai a ba su. Kun gane jama'a? Wa haza min hasanatihi, wancan ma a bashi daga kyawawan ayyukansa. Wa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, idan kyawawan ayyukansa suka ƙare kafin basussukansa su ƙare. Kun gane jama'a? Akhadha min khadayahum, Sai a ɗebo kurakuransu, fa turihat alaihi, sai a jefa a kansa, thumma turiha fin nar, sannan a jefa shi wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine muflis, ya je da abu amma ba abu, an biya basussuka. To haka ake yi wa mai abu da hukuncin alkali ko mai hukunci, ko waye ma aka ce shine mai hukunci, hakimun, alqadi aw na'ibuhu, za su iya wannan duka. Mun gane jama'a? Shine iflas. Abu Dunama ya ce ma ahsana ad-din wa ad-dunya idha ijtama'a, ma ahsana ad-din wa ad-dunya idha ijtama'a, wa aqbaha al-kufra wal iflas lirrajul. Iflas. Ma ahsana ad-din wa ad-dunya idha ijtama'a, ka da duniya da addini in sun haɗu ga mutum akwai mamakin kansu. Wa aqbaha al-kufra wal iflas lirrajuli, da kafirci da iflas in sun haɗu mamakin muninsu. Wannan ya zo da wannan dan ya nuna mana mai iflas. Allah sa mun gane. To gharim, ana ce al-gharim mai bin bashi gharimu, wanda ake bi bashi ma gharimu. Don mu riƙe wannan, ba mu damar fahimtar karatun. Al-gharimu man alaihi ad-dainu, al-gharimu man lahu ad-dain. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Cikin su ko gare ce? Gare ce? A gare ce ko jamfa? Idan jamfa ce, microphone ɗin sai a makala ta. Sai an tsaya an sako ta. Salisu ya ce maka yan Difa za su iya yin rajista 3,000. Za su iya yin rajista 3,000. To shi ne sai kai sauri ka koma gida, in ji shi. Ka je ka samu kuɗi kafin gobe. Amma gobe za ka shiga ne? Gobe za ka shiga ne?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu dama Don ci gaba da karanta wannan littafi na Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Allah ya bashi ladan wannan aiki, Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, iyaye da kakanni, malumanmu na sunna, mu'assisi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Allah kai rahama kabarinsa da dukkan malaman sunna da suka gabata. Jagoran ƙungiyar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa kariya, ya yi masa gudunmawa, ya yi masa taimako bisa aikin da yake yi wa musulunci. To, muna magana akan ma ja'a fi iflasil gharimi, abin da ya zo akan fallasar wanda ake bi bashi. Kun gane jama'a? To, iflas daga fulus ne. Fulus shine kuɗi wanda aka ƙera da goran ruwa, mana kuɗi da ba zinari ba, ba azurfa ba, tsabar kuɗi da aka ƙera daga goran ruwa. An gane ko? Shine fulus. Alfalsu shine mufradinsa, alfulus kuma jami'i. Kun gane? Wato alfalsu ɗaya kenan, alfulus da yawa. Allah taimake mu. Kuma mun ce gharim wanda ake bin sa bashi da kuma wanda yake bin bashi. Haddathani Yahya an Malikin an Ibn Shihab an Abi Bakr ibn Abdurrahman an Ibn al-Harith ابن هشام أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل باع متاعا فأفلس الذي ابتاعه منه ولم يقضي الذي باعه من ثمنه شيئا. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum, ayyuma rajulin, kowane mutum, ba'a mata'an, ya sai da kayan sayarwa, fa aflasa, sai ya fallasa, kayan sayarwan kuma bai biya bashi ba, sai ya yi bashi, sai ya yi bashi, sai ya fallasa, ma'ana hukuma mai hukunci ta buga ƙararrawa akan sai da kayansa kamar yadda muka faɗa ɗin can. Kun gane ko? Walam yaqdi alladhi ba'ahu min thamanihi shay'a, daga cikin kayan da ya saya bai biya ko kobo ba. Sai shi wanda ya sayar masa kaya ya zo, fawajadahu bi'ainihi, sai ya samu kayansa da aka sayo yana cikin abin da aka yi wa gwanjo. Kayansa shi an sayo, ba sayar ba, ba hallakar ba, ba bata ba, gashi an yi gwanjo kuma ba biya shi ba. Haƙiƙanin bi'ainihi, haƙiƙanin kayansa ne, fa huwa ahaqqu bihi, to shi ya fi cancanta ya ɗau kayansa ya tafi. Inda an tabbatar da cewa nasa ne, to ya ɗau kayansa ya tafi. Wa in mata alladhi ibta'ahu, idan kuma mai sayan kayan ya mutu fa, fa sahibul mata'i fihi uswatul ghurama. Amma idan ya zo ya samu kayansa, kuna ji? Amma wanda aka yi wa wannan gwanjon ya mutu, amma ga kayansa an saya ba a biya shi ba, za a yi gwanjo a biya ba su sukan mutane, sai ya ga kayansa a ciki. To a nan yana tare da waɗanda suke bin bashi, ba za a ya ɗau kayansa ya tafi ba. Ya shiga cikin layin masu bin bashi. Idan matsalar ita ce, idan Kadara ta ƙare, bashi bai ƙare ba. To dama za a yi lissafi, sai a yi tahasa. Tahasa shine sai a baka percentage. Kai kayanka zai kai nawa? Zai kai 100,000, to a bashi 50,000. Wancan mai 200 a bashi 100,000. Mai 50,000 a bashi 25. Shine tahasa, kowa ya samu wani abu a rage masa. Don me? Don wannan abin da ake gani, in ma ‘ya'ya za su gaji bashi, to ba san ranar za su biya ba ko? To yanzu ne yanzu kowa ya samu. Eh, Allah samun gane wannan jama'a. Wa haddathani Malikun an Yahya ibn Sa'id an Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm an Umar ibn Abd al-Aziz an Abi Bakr ibn Abd al-Rahman ibn al-Harith ibn Hisham an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: أيما رجل أفلس فأدرك الرجل ما له بعينه فهو أحق به من غيره. Ya maimaita maka wancan, wato shi ya fi cancanta fiye da sauran masu bin bashi. Ina fata an gane, amma in mutuwa ya yi zai shiga cikin layin masu bin bashi. In ya samu kayansa a ciki ya ɗauka, irin wancan na farko ne. Wa in kana al-mushtari qad ba'a ba'dahu, to shi wanda aka fallasa ya riga ya sayar da rabi ko sashe, kun gane? Wa farraqahu, ko ya riga ya yanka, misali ya sayo yadi zai zo ya ɗinka riga ko da kaza da kaza, ya yanyanka ya yanyanka bai ɗinka ba. Kuna ji? Zai ce wannan yadin da na sayar masa ne akan zai ɗinka riga, kuma gashi ya yanyanka. Fasahibul mata'i ahaqqu bihi min al-ghurama. Duk da an yanyanka ɗin nan, me shi ya fi cancanta da shi fiye da masu bin bashi. La yamna'uhu ma farraqa al-mubta'u minhu. Abinda mai sayarwa ko mai saya yayi na yanyankawa, to baya hana shi an yi akuza ma wajada bi ainihi, bai hana shi ya karɓi abin da ya samu bisa haƙiƙanin sa gashi yayi. Fa in iqtaba min thaman al-mubta'i shay'a, idan kuwa mai sayarwa ya samu wani abu daga cikin kuɗin, min thaman al-mubta'i, daga kuɗin mai saya, fa ahabba an yaruddahu, wato ya samu wani abu bai samu wani abu ba, mai sayarwan ko wanda ya saya zai sayar, ya sayar da rabi bai sayar da rabi ba misali, fa ahabba an yaruddahu, sai yayi nufin ya dawo da kayan, wa yaqbidu ma wajada, kuna ji, ya biya ya karɓi abin da ya samu min mata'ihi, daga kayansa, wa yakunu fi ma lam yajid uswatal ghurama'i, ya zama cikin sauran zai zama tare da masu bin bashi. Fadhalika lahu, ya samu damar haka. Allah sa ya shiga. Qala malikun man ishtara sil'atan min as-sila', wanda ya sai kayan sayarwa daga cikin kaya kafin a yi masa fallasa, ghazlan aw mata'an, wato kullun zare ne ko kuma kayan jin daɗi, Aw buq'atan min al-ardi, ko kuma wani yanki ne na ƙasa, plot ko gona. Thumma ahadatha fi dhalika al-mushtari ko mushtara amalan. Da ya saya, ya sai gona, mu ce ya sai gona, sai ya yanyanka ta fegi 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 fegi. Kun gane? Ai da ba haka take ba ko? Sai ce bana albuqata daran. Idan wurin da za a gina gida ne, ya gina gida, ya saya ya gina gida. Auna sajar ghazla, ko kuma zaren ya riga ya saka shi ya zama gwada ko wani abu, sauban, wato tufafi. Thumma aflasa alladhi bta'a zalika, sannan wanda ya sayi wannan sai ya fallasa. Faqala rabbul buqa, sai mai ƙasar ya ce, ana akhidhul buqata wa ma fiha min al-bunyan, ni zan karɓi wannan kaya da an fallashe shi, a bani kaya na da tare da ginin da aka yi. Kai ko ka sai da gini ne, ka sai da fili ne kawai, ka samu ba biya ka ba, saboda haka a baka filin ka, aka ce an yi gini a kai. Ba yana shafan mutane da yawa ba, ni na sha gani. To ya za a yi? Ya ce a bashi filinsa har da ginin, in ba haka ba ɗauke ginin a bar masa filinsa. Kuna ji? Inna zalika laysa lahu, ba shi da damar yin haka. Walakin, sai dai, yuqawwimu albuqata, ko kuma tuqawwamu albuqatu, za a yi ƙimar plot ɗin ƙasar, wa ma fiha, da abin da yake cikinta, mimma aslahal mushtari, duk wani gyara da mai saya yayi bayan ya sayi plot ɗin, za a yi ƙimar su tare da ƙasar. Ya saya miliyan 1, ya yi aikin miliyan 1. Kuna ji? Sai a ce lallai ƙimarsa da gidan da filin da ginin miliyan 2. Thumma yunzaru, sannan sai a yi dubi, kam samanul buqati, nawa ne kuɗin ƙasar, wa kam samanul bunyani, nawa ne kuɗin ginin. Da an yi ƙimarsu gaba ɗaya, sannan aka ce to za su kai miliyan 2. To shin daidai da daidai ne, ko kuwa ginin ya fi ƙasar, ko ƙasar ta fi ginin? Yawanci gini yakan fi ƙasa. Saboda kan samanul bunyani, nawa ne kuɗin ginin da ya yi, min tilkal alƙima, daga wannan ƙimar. Thumma yakuna ni sharikaini fi zalika. Sai a ce to idan miliyan 3 ne aka yi ƙima misali, sannan ƙasar miliyan 1, ginin miliyan 2, sai a ce to kun yi tarayya a kai. Lissahibul buqati bi qadri hissatihi, mai ƙasa a bashi gwargwadon ƙasarsa. Wa yakunu lil ghurama'i bi qadri hissatil bunyan. Tunda mai ƙasa kan dama tasa ce, to kuma sai a ce su masu bin bashi abin da yake nasu shine ginin da aka yi, kuma an san ginin na miliyan 2 ne. To yanzu ya rage tsakanin wanda ya mallaki ƙasa ya sayar ba a biya shi ba, aka fallashi mai sayan, ya rage tsakaninsa da masu bin bashi. Kuna ji jama'a? Qala malikun wa tafsiru zalika an takuna qimatu zalika kullihi alfa dirhamin ko alfa dirhamin wa 500 dirham. A ce kimar wannan duka dirhami 500 ne. Fatakunu qimatul buqa, ƙimar ƙasar kuma 500 dirhamin, wato dirhami 500 ko?
Wannan 1,500, wannan kuma 500. Wa qimatul bunyani, ƙimar ginin, 1000 dirhamin, dirhami 1000. Yana ganuwa? Yana ganuwa? To, fa yakunu li sahibil buqati ath-thuluth. Kenan mai ƙasa yana da 1/3, mai fegi. Wa yakunu li ghurama'i thuluthani. Masu bin bashi, tunda shi ya ɗauki kayansa, shi ya fita. To ku kuma masu bin bashi kuna da 2/3 na ƙimar wannan gini gaba ɗaya da ƙasar da komai. To ya rage nasu su daidaita, ko za su kawo 2/3 su baiwa mai ƙasa ya mallaki ƙasa da ginin, ko kuma zai sayarwa masu mallakar bashi da suke bi ya asulusai asulusi ya ba su. Yayi kai, amma kaman ba sa gane wasu kan wallahi. Qala malikun wa kadhalika al-ghazlu wa ghayruhu mimma ashbahahu. Haka ma wanda ya sayi zare ya je ya saƙa shi ya zama riga ko ya zama yadi, to shi ma haka za a yi masa idan bai biya ba, masu bin bashi sun zo an yi gwanjon kayansa, shi ma haka za a yi. Don yanzu an mai da zare ya koma yadi, za a yi kima yadin nawa ne, zaren nawa ne, aikin da aka yi masa nawa ne, kamar yadda aka yi na gidan can. Idza dakhalahu hadha, idan irin wannan hukunci ya shiga harkar zare da yadi, shi ma haka za a yi. Kun gane jama'a? Wala hiqal mushtari dainun, wato mai saya wato bashi zai riske shi, la wafa lahu indahu, ba shi da daman biya, ba shi da daman biya. Fa hadha al'amalu fihi, wannan shine aikin da ake yi a irin wannan. Ba shi da kuɗin biya, to shikenan an yi gwanjo, to a zo a yi irin yadda aka faɗa na hukunci da muka yi bayani. Yayi. Qala malikun wa amma ma bi'a min as-silai, fa amma ma bi'a min as-silai allati lam yuhdith fiha al-mata'u shay'a, mubta'u shay'a, wanda mai sayarwa ko mai saya, al-mubta'u mai saya, bai aikata komai ba, illa anna tilka sil'a nafaqat, sai dai kayan da ya saya ya girma, ma'ana farashi ya ƙaru tsakanin sayansa da yanzu da ake taflis. Wartafa thamanuhu ko thamanuha, wato farashi ya tashi. Fasahibuha yarghabu fiha, shi kuma mai kayan da ya sayar yana son kayansa, don farashi ya tashi a mayar masa kayansa. Wal ghurama'u yuriduna imsakaha, su kuma masu bin bashi suna so su riƙe wannan kayan. To ya za a yi? Fa innal ghurama'a yukhayyaruna, su masu bin bashi za a ba su zaɓi, baina an yu'tu rabbas sil'ati ath-thamana, ko dai su baiwa mai wannan kaya kuɗinsa, alladhi ba'aha bihi, wanda ya sayar, ba za a lura da nawa ne yanzu ba, nawa ka sayar masa kaza, to ga kayanka, ga kuɗinka. Wala yunaqqisunahu shay'a, kuma ba za su rage masa komai ba. Kenan ko da faɗuwa yayi ba za su rage ba, in ya tashi ba za su ƙara ba. Wa baina an yusallimu ilayhi sil'atahu, ko kuma in sun kasa yin haka to su bashi ya ɗauka kayansa ya tafi. Yan ana ji jama'a? Wa in kanat as-sil'atu qad naqasa thamanuha, Idan kayan farashinsa ya faɗi, fallazi ba'aha bil khiyari, wanda ya sayar yana da zaɓi. In sha'a an ya'khudha sil'atahu wala taba'ata lahu. Wala tiba'ata anaku to wala tiba'ata lahu. Ba shi da bin bashi daga baya. Ba zai ce ya biyo kaza ba. Abu ya faɗi, ya ce na ɗauki na sayar maka ₦1,000, yanzu kuma 800, to zan ɗauki 800 ɗin, saura duk 200. Ba zai faɗa ba. Eh, haka ne, fi shay'in min mali gharimihi, ba zai nemi komai ba daga cikin dukiyar wanda yake bi bashi. Fadhalika lahu, wannan ya samu wannan hukunci. Wa in sha'a, in yaso kuma, an yakuna ghariman min al-ghurama'i yuhasu, idan yaso kuma zai kasance daga cikin masu bin bashi, ai musu tahasa, kowa a bashi percentage na abin da yake bi bi haqqihi, wala ya'khudhu sil'atahu, fadhalika lahu. In yaso ya shiga cikin masu bin bashi, ba za a bashi kayansa ba, to ya samu wannan ma. Wa qala malikun fi man ishtara jariyatan, wanda ya sayi kuyanga, aw dabbatan, ko dabba, fa wajadat in fa waladat indahu, sai ta haihu a gunsa, kuyangar ko dabbar. Thumma aflasa al-mushtari, sannan mai saya bai biya ba kuma ya fallasa. Fa innar jariyata, to wannan kuyangar, aw dabbata, ko dabbar, wa waladaha lil ba'i'i, da ita da ƴaƴanta na mai sayarwa ne. Illa an yarghaba al-ghurama'u, sai dai idan masu bin bashi sun so, fi zalika fayutunahu haqqahu kamilan, in sun so su bashi kuɗinsa duka, wa yumsikuna zalika, su riƙi baiwa da ‘ya'yanta ko akuya da ‘ya'yanta, ya fi musu ko shi kuma haka bai fi masa ba. Jama'a, mun gane wannan? Saboda haka wannan babi ɗin yana da muhimmanci ko ba shi da shi? Kun ga za mu yi mu muƙarana da abin da yake faruwa yau a dokokin Najeriya. A dokokin Najeriya. Na taɓa gani an rusa gini saboda ya gina a filin wani, wanda musulunci baya bari a yi ta'adi haka, barna sunansa, israf, haram, mamnu' shar'an. Sai dai in ginin da aka yi shi bai yi tsari da ɗan adam ya zauna ba, ko kuma bai dace da wurin ba, amma ka kawai saboda ka yi gini a gun wani kuma saya kai, kai baka san cewa ba filinsa ba ne, sai ya sayar maka fili sai ka gina ba da saninka cewa ba nasa ba ne. In an zo ɗayan biyu za a yi a shari'a. Asalin shi mai fili a ba shi haƙuri, a ce ka yi haƙuri, bari a yi ƙimar abin da ya kashe ka biya, tunda asali gunka ne. Ƙima ta gaskiya, ya biya kuɗi. Kai kuma mai sayarwa, mai gini, ka karɓi kuɗin. In ya kasa, sai a ce wa mai gini, to a yi ƙimar filin, plot ɗin zai yi nawa, kaza, ka biya. Haka za. Wancan an sayar ya kubce, baya nan, ko ya ɓata ko ya mutu. To kaji, ba a bari a yi ta'adi haka kawai a rusa abu. Kun gane? Sai in akwai sharaɗi Ko kuma wani abu da ake ganin zai cutar da al'umma, wannan kuma daban. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Bayan mai fili ka ce masa an ba ka filinka da ginin da ke kai.
To.
Ni ina da damar shirye masa fili na.
Ai ban san dalilin da yasa har aka kai ga hakan ba. Yawanci a gaban shari'a sai an tattauna kowa da shaida, amma ga kawai yana da wahalar amsawa. Me gangancin da wani yayi a ciki? Ya sai kaya, ya san ba abun mai shi ya saya ba, ka gane? Aha, shi kuma mai gini ya aka yi da sauransu dai. Wannan yana bukatan ga mai matsala, ga mai matsala, kowa tambaye shi. Akwai wani? Bismillah. Amin. Akan?
Za a samu zai sayi kayan zai shirya roƙa ce a sashi a ciki.
Wannan babi guda uku ko abubuwa guda uku suna magana akan taimakon juna, ba wai ciniki ne keke da keke ba, sunansu taimakon juna. Iƙala da shirka da tauliya, waɗannan uku dukansu taimako ne. Mutum ya zo ya sai kaya, kai ka san ana cin riba a kayan, ya zo ya same ka ko ka zo ka same shi, kai da Allah a sa ni a ciki mana, ya siya ya biya, a sa ni a ciki a rabi, ko kuma a sa ni a ciki a sulusi ko rubu'i ko thumuni ko ushiri. Ya ce na sa ka, ka gane? To in ya sa ka kenan kai za ka amfana, don in an sayar ribar da aka samu na saman iya fasance ɗin da ya baka, ai ribar taka ce, ko ba haka ba? Wataƙila kai baka da kuɗin saya ne, eh? Amma in aka yi maka an taimake ka ko ba taimake ka ba? To shine ake cewa dukkan su babi ne na taimako. Allah sa na baka amsa. To alhamdulillah. Assalamu alaikum. Na'am. Na'am.
Masu kayan kaya daga Lagos ko Kano da sauransu, muna fuskantar matsala na rashin ɗauko mana kaya gagarin cikin mota da ya wuce kima sakamakon rashin hanyar shiga gari. Don Allah malam za baki a kan wannan matsala, Allah ya kawo mana sauƙi a
Yawwa, to mu yi addu'a dai, ba mu sa baki ba. Gaskiya ne wannan abin da ya faɗa, masu harka ta sufuri da masu kayan da masu kayan sufurin duka suna cikin damuwa. An ninka kuɗi, ninki fa, ninki. Saboda haka idan za ka sayar da ana ɗauka a dubu, mu ce 500,000, yanzu ya fi miliyan. Wallahi ya ninka ya ƙara. Saboda me? Saboda rashin hanya, rami a hanya, kwana da kwanaki ana zuwa, kwatakila kwana 2 ko 3 sai a yi mako yanzu, saboda rashin
Kwali ɗaya abin da ya naira 1,000 katan ɗaya.
Daga Kano Dubu
Daga Kano. Wallahi.
Daga Kano katon, to ba mu san girmansa ba dai, amma dai katon ɗaya daga Kano zuwa Gombe 700,000. To ina da inda za a kai Port Harcourt? Wannan dole ne kaya ya yi tsada.
Wanda ya sayo haka ya biya kuɗi haka ya zo ya kasa, dole in ba a kai zuciya nesa ba sai a riƙa zaginsa, a ce ba shi da imani. To gaskiyar magana ita ce bakin da muke da shi shine na yin addu'a. Kamar ya ɗan uwa ya faɗa, yi addu'a a sa irin wannan bala'i a ciki, Allah ya kawar mana shi. Rashin hanya ba ƙaramin bala'i ba ne. Idan da muna zaune lafiya ba mu san munin rashin hanya ba, to yanzu mun sani. Rashin hanyar shi ne, ko maganan musibar fetur ɗin nan da shi a ciki. Duk wani kaya da za ka saya daga nesa a ɗauko shi a mota, to maganar kenan. Sannan ka haɗa kuma da in kaya na waje ne, ka haɗa da tsadar dala a yau, ka haɗa da tsadar dala. Da dala 700 ne mako biyu da suka wuce, yanzu nawa? Eh? Ta kai dubu? Eh? Ban ji ba. 950. Bai kai mako biyu ba. To kaga abin akwai wahala, Allah ya mana maganinta. Masara da 20,000, an ce 19,000 ma da, yanzu an ce 23 da huɗu wai. To kuma duk yana da alaƙa da waɗannan abubuwa. Mu yi dai addu'ar gaba ɗaya gama gari, duk wata matsala da damuwa Allah ya yi mana. Allah taimake mu musulmi.